Auzu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin shirinmu na Abi Liman ko a canja masallaci, barkanmu da sake saduwa. Mun sake dawowa a dai cikin shirin namu. Akramakallahu. A kafin ka ƙarasa, sai nake ganin ko ciwon da abin ya mana ne a yayin da ake sukar wato ainihin shari'ar musulunci ya sa muka tafi kai tsaye muka bar baya da ƙura. A dukkanin al'umma da ta gabata ba ka ta samun kanta cikin alheri da kyautatawa sai ta samu kanta cikin jagorancin masana masu ilimi. To amma sai ga shi yau farkon abin da ya kawo wannan maganar tasa yana ƙoƙarin ya nuna wa mutane kada a zaɓi wa'yannan mutanen, ma'ana kada a zaɓi malamai domin za su yi shari'ar musulunci. Ko hakan ne malam ya sa? Ni dai kana harsashen kamar haka, amma malam me zai ce game da wannan?
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akarmakallahu, wannan bayani naka sun mai da ni baya don fahimtar dalilan maganar nasa. Na ma na fahimci hakan, akarmakallahu. Babu shakka idan na fahimce ka, fitowar su Farfesa Alarama, wato Isa Ali Pantami, Gombe kenan. Ai ban san iya mukamin da zan kira masa ba, akarmakallahu. Sai dai kawai na tsaya iya farfesa da alaramma. Kila waɗannan mukaman sun dunkule dukkan wani.
Ba za a ce muhaddis.
Yawwa, a'a, kawai ai duk waɗannan sun dunkule. To a ya kamata mu ƙara da muhaddis din, akramakallahu. Eh, to ina ganin wannan abin da yayi yana da alaka da fitowar da shi farfesa yayi, wato takarar gwamnan jihar Gombe da kuma jihar Sokoto ne. Wasu jihohi kusan guda uku wanda malamai masana addinin Allah suka fahimci cewa matuƙar za a bar jagorancin al'umma a hannun jahilai, to za a kai da ba a taɓa zato. Dan na tabbata duk duniya babu wanda zai kalli Najeriya ya ce masu ilimi ne suke jagorantar ta.
Gaskiya ne.
Dolen ka yarda cewa jahilai ne suke jagorantar ta.
Wallahi tallahi.
Dole ne wannan, komai yadda ka kai ka kin Allahnka. To babu shakka waɗannan malamai zarata da suka fito neman jagorancin jihohinsu, Allah ya musu albarka. Kuma kamar yadda ni ma na gani a media, zaka ga a makiya musulunci suna ta murna, malam wani ya tsaya takara a primary election bai yi nasara Eh, a misali bai yi nasara ba.
ba. A ma yi ba.
Wane ya yi an yawwa an ce bai dan ko sai dai ka ce an ce bai yi nasara ba, amma a zahirin gaskiya ba bai yi nasara ba ne ba. Dan na san babu wani mahaukacin musulmi wanda Allah da kansa zai faɗa ya ce innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Allah ya ce ai kaɗai waɗanda suke jin tsoron Allah, samun mai tsoron Allah a cikin bayan Allah, to kawai ana samun sani a cikin malamai. Ba haka Allah ya ce ba?
Haka ya ce.
To yanzu malam, akwai wani mutum wanda yake tuhumar Farfesa Isa Ali Pantami da cewa ba malami ba ne? Ba ka isa ba. Na tabbata ko da me ake cewa, da ka kake tafiya kafafunka a sama.
Ko ƙaho dai.
Ko ƙaho ne da gare ka, baka isa ka ce Farfesa Ali Isa Pantami ba malami ba ne. To in kuwa ka yadda malami ne, to Allah ya ce ana samun masu tsoron Allah ne a cikin malamai. To sai wanda ya fito, Allah ya ce a cikinsa ake samun masu tsoron Allah, sai ya fito. Sai kuma ga wani ya fito wanda shi kuma Allah bai faɗa ce ana samun masu tsoron Allah a cikinsu ba. Na tabbata in dai ba kai maƙiyin jihar ka ba ne, to ba za ka ƙyale malami ka jahili ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, hankali ba zai karɓa ba. Abin da zai iya jawo wannan kawai sai dai ƙiyayya jihar taka. Da ƴan uwa masu albarka, babu shakka muna jinjina wa waɗannan malamai da suke fitowa takara. Kuma ya kai jahili wanda kake ganin malam ya fito takara, ko an yi primary election an yi ƙarya an ce bai ci primary election ba, kake jin daɗi, wai kuma kake ganin kamar wannan shine yake nuna har abada babu nasara.
Karyanka ta sha karya. Babu shakka da yawa al'amura idan ka zo gabatar da su, akarmakallahu, karan farko zai yi wahala gaske ka zo gudanar da wani abu ya zama karan farko ka yi shi ka gama baka haɗu da ƙalubale ba. Wannan sunna ce ta Allah. Kana farawa sai Allah ya sako maka jarabawa. In ka jure ka ci jarabawar, to za ka yi nasara. Idan baka ci jarabawa, to shikenan ka faɗi. Saboda haka na tabbata wa'annan malamai, wannan abin da na faɗa ba wani sabon abu ne wurin su, sai dai mun faɗa saboda waɗanda ba san sunnar Allah da take ba. Saboda haka ko kusa wannan ba faɗuwa bace, ba rashin nasara bace ba. Dan an yi primary election, wani malami ya tsaya takara bai ci ba, ba a daina yin zaɓen nan ba, kuma ma har yanzu ba a yi secondary election ba. Kana iya komawa wata jam'iyyar ka tsaya takara.
Sun ma ba shi mala a PDP.
To To shikenan ma kaga magana ta ƙare. Saboda haka kira na ga al'ummar musulmi ko kuma ga al'ummar arewacin Najeriya gaba ɗaya. Mu sani babu shakka in dai so muke yi mu samu gyara, in dai so muke mu samu gyara a yankinmu, to zance na gaskiya shine jahilan da suke jagorantar mu muke ganin abin da yake faruwa, to mu kawar da su, mu kawo masu ilimi. Masu ilimin kuma waɗanda Allah ya yi mana nuni da cewa ga waɗanda ake samun masu tsoron Allah a cikinsu, to su ya kamata mu kawo su jagorance mu. Wanda na tabbata su 'yan siyasa abin da suke tsoro kenan. Wallahi abin da suke jin tsoro kenan. Dalili shine, gafata malam, an yi a aikace. A wannan ƙasar aka ɗauko Farfesa, Allah ya ƙara masa lafiya, Sale Pakistan, aka ba shi jagorancin hukumar hajji ta ƙasa. Malami ne. Shi ma kaga baka isa ba, ko ƙaho ne gare ka, baka isa ka ce shi ba malami ba ne. Aka ɗauko ma ba na jin wannan hukumar an taɓa ɗauko malami kamar sa aka ba jagorancin wannan hukumar. Da ya zo aka ramaka Allah ya jagoranci wannan hukuma. Su waɗanda suka san abin da aka yi a gurin sun tabbatar ba a taɓa samun ingantaccen aikin hajji ba, Jagorancin aikin hajji ba tun da aka kafa wannan hukumar.
Jagora ba.
Ba a taɓa samun kamar yadda farfesa ya jagorance ta ba. Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Wannan menene ya jawo? Innama yakasha Allah min ibadihi al-ulama. Akram kallahu, idan mun komo shi kansa Farfesa Ali Isa Pantami. Wannan su ne samfur guda biyu da aka kawo a nan ƙasar. Aka ɗauko malami na addini aka ce riƙe nan mu ga irin takunku. Ka je hukumar da shi Farfesa Ali Isa Pantami ya riƙe, ministan da ya yi da kuma kafin ministan, duk wa'annan ma'aikatan da ya riƙe, je ka ka bincika wace gudunmuwa ya bayar, ɓarawo ne shi, ya yi sata, abin da ake buƙata a yi a gurin an samu ko ba a samu ba.
Gaskiya ne.
Hukumar sadarwa ya yi minista ko? Tun da aka kafa wannan hukumar, aka Allahu, tarihi ya nuna ba a taɓa samun ci gaba a wannan hukumar ba.
Jagoranci.
Jagoranci nagari, ingantaccen jagoranci wanda za a zo a ba shugaba cin hanci na fita hankali dan a zalunci 'yan ƙasa, shugaba ya kau da kai ce ba zai karɓa ba. Ba a taɓa samun batun da aka kafa wannan hukumar sai da aka kafa Farfesa Ali Isa Pantami. Me yasa? Malami ne. Innama ya kasha Allah min ibadihi al ulama. Akramakallahu. Da abin da kaji Allah ya faɗa wallahi gaskiya ne. Wallahi ko kana so ko baka so, ko ka sani ko baka sani ba, haka abin yake. Akramakallahu. Ga hukumomi guda biyu an kawo malamai an saka kuma an ga rawar da suka taka. Allah ya gafarta malam.
Gaskiya ne.
Babu shakka muna alfahari da waɗannan malaman. Muna jinjina muku, muna alfahari da ku, ku sani kun fidda mu kunya. Kuma ina kira ga malaman ƙasar nan, ku ji tsoron Allah. Wallahi Allah zai taimaki, Allah zai tambaye ku. Kuna gani jahilai suna jagoranta al'umma, ana ta kashe su, ana wakaci tashi da arzikinsu, kuma kuna kallo, kuma ku kun san inda ku ne a gurin, wallahi ba haka abin zai zama ba. Kuma kun koma kun zura ido. To ga 'yan uwanku sun fito samfur, ku zo ku mara masu baya, kuma zagayen wani zaɓen ku fito ku tsaya takara, wallahi za mu mara muku baya, kuma wallahi za a yi nasara. Wannan shine hanyar yin jagoranci na adalci a wannan ƙasar tamu. Amma in dai mun bar jagorancin mu a hannun waɗannan jahilan, wallahi tallahi abin da muke gani a yau kaɗan muka gani.
Babu yadda za a yi a nasara ta da hannun jagorancin jahili, akramakallahu.
Malam, idan mun lura, shi Musassakatul Kazzab ya zo ya yi wa'yancan mutane sahu biyu aiki kenan. Wato ya zo ya yi wa 'yan siyasar da suke addini baya gaban su aiki, tunda shi ma ba addinin bane a gaban shi.
Ai akramakallahu.
Sannan kuma da Turawan yamma ya musu aiki ya kauda musulunci.
wannan Wato akramakallahu, akwai wani abu da ya kamata ka lura da shi.
To fa.
Kai ka san in ba dan da ɗaurin gindin 'yan siyasa, jahilan 'yan siyasa ba, billahi azim ba a yi wani mutum ƙwara ɗaya ba a arewacin Najeriya da zai ɗaga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarya ce, kuma shi kenan wannan abin ruwa ta sha, ba wani abu kamar ya ƙaryata maganar sarkin tasha. Wallahi ƙarya ne.
Ai malam, idan kai duba ma, a kamar yadda na ga wani bidiyon mai ɗaukar a yake da suna wancan Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram, ya fito yana bayyanawa. Ya ce gashi Mai Tatsine ya yi wannan da'awar.
Haka.
Shugaban Boko Haram ya zo da wannan da'awar ya fara. Ga irin illar da aka samu ta Mai Tatsine. Ga kuma illar da aka samu ta Boko Haram, wadda har yanzu ana cikinta a gabas A gabashin ƙasar nan.
Duk abin kusan haka ne, haka ne.
To ga wannan kuma ya zo ya ce kuma da'awar iri Amma saboda su ‘yan wato Najeriya jagororin nan ba su da zurfin tunani ne, ko kuma a'a bai shafe su ba ne?
iri ɗaya ce, tunda shi ya kowace. Ba su da zurfin tunani ba ne.
Bai shafe su ba ne. A malam, ba su ma da zurfin tunanin. Dalili na shine kai yanzu ka gama gaya mana cewa ba fa malamai ba ne.
Jahilai ne. Gaskiya ne, jahilai Gaskiya ne, jahilai ne, gaskiya ne.
Jahili zai zama yana da zurfin tunani. To wannan shine ta sa aka ramakan lahu suka bar shi har sai wata fitinar ta ƙara faruwa.
Haka ne.
A nan shi yasa kuma Inyamurai suke goyon bayan shi, domin daman suna son su ga arewa ta rubuce.
Haka ne.
Malam, gaskiya wannan al'amarin sai dai to Allah ya
To gafata malam, da kake cewa suka bar shi, ai in kace suka bar shi kaman baka faɗi kujerar da suke a kai ba. Ba suka bar shi ba, suke taimakon sa.
Na'am.
Gafata malam. Na gaya maka furcin da yayi. Akarmakallahu, ni da kai da sauran mutane masu bibiyar midiya sun sani gwamnatin jihar Katsina da kanta ta ce ta amshi takardar goron gayyata da aka ce za a zauna da shi, lalle za ta soke ya sa a zauna. Malam, an zauna?
Na ba a zauna.
Ba ta gagare shi ba? Yanzu kana jin akwai wani mutum kwara ɗaya da ya isa ya gagari gwamna guda? Gwamna yana ji yana gani ya yi abin kunya? Malam, abin kunya ne.
Gaskiya, gaskiya.
Gwamnatin jiha da kanta ta ce za a yi kaza. Wani shakki ya fito ya ce ba wanda ya isa a yi, kuma ya zama ba wanda ya isa a yi. Haka kawai kana ganin zai yiwu?
Ba zai yi ba.
Masarautar Katsina, shi ya kai ƙara a masarautar Katsina, akramakallahu. Mai martaba sarki ce ya hana wannan abin da yake, bai hana kowa ya addininsa ba, amma ya hana a fito kafar sadarwa a riƙa cewa Bukari ƙarya ne, Musulun ƙarya ne, waye ƙarya ne, ce ya hana a wannan jihar. Gafata malam, satin da ya dawo daga gaban sarki, a satin ya ci gaba da yi. A masarautar Katsina, mai martaba sarki ce ya hana, ka zo ka ce ba wanda ya isa ya hana, kuma shi kenan ruwa ta sha, kuma ni da kai mu yi tunanin wai kawai ya ƙi bari ne kawai a matsayinsa shi na masussuka. Wallahi ƙarya yake yi.
Malam.
Wallahi bai isa ba, wallahi tallahi bai isa ba. Dole Dole ko jaki ne kai ka gano cewa wallahi shi dai haka daga ruwa sai kuka, shi kadai katan ƙauye mara sana'a, shi ba malami ba, dan ba malami bane akramakallahu.
Wata magana ce.
A ƙa'idan malami dole ka samu malami yana da masallaci, ko dai yana jagorantar kamsa salawat, ko kuma yana jagorantar masallacin juma'a, ko kuma a ce yana da zawiya, ko yana da markas. Wannan su ne malamai akramakallahu. Amma haka kawai shakiyin ƙauye a studio, Dan wanzan, a ce wai shine malami, kuma wai daga wannan matsayin nasa wai ya zo ya ce wai abin da gwamna ya ce zai yi wai bai isa ba, abin da sarki ya ce a bari, mai martaba sarki ya ce a bari, wai bai isa ba, kuma shikenan ta tabbata ba su isa din ba, kuma an zauna lafiya.
Dan wanzam.
Wallahi ƙarya ne.
Akramakallahu.
Sannan gabata malam, bari na sauka. Akramakallahu.
Na'am.
Mutum ko ƙaho ne da shi, in dai ka san tarihin wannan mutumin, to billahi azimi ka san dole akwai wanda suka ɗaure masa gindi daga wajen ƙasan nan da kuma cikin ƙasan nan, Kuma dole ya zama waɗanda suka ɗaure masa gindan nan ba 'yan karan kaɗamiya ba ne iri na irin ka. Wallahi babu wanda ya sai nuna wa gwamna yatsa ya lakaci hancin gwamna kuma a zauna lafiya, kuma gwamna ya ƙyale shi. Gwamna yana gani ba yadda zai yi ya ƙyale shi. Wallahi baka isa ba haka kawai. Sannan fa gafata malam, na faɗa, bayan shi baya da masallaci, kuma ba a san inda yake sallar kamsa salawat ba, a sani ba. Malam, mu ma 'yan Dutsen ma ne, kuma kai ma ka tabbata mun je da kai Dutsen man nan, ka gani, ni ma ɗan gari ne.
Gaskiya ne.
Baya da wani masallacin juma'a inda yake sallar juma'a ko ya jagoranta ko a jagoranci shi. Baya da wani masallaci kan salawat wanda yake jagoranta ko ake jagoranta sai kuma shine wannan malami. Sannan malam baya da sana'a, da wani gari banza ne, kuma gashi da kuɗi. Malam, wahayinsa ake masa?
Akaramakallahu.
Ƙato ba sana'a, baya saya, baya sayarwa, kuma ga kuɗi a hannunsa.
Lokaci yake nuna mana.
Malam, sai mun sake dawowa. Yan uwa, bari su sauka anan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, alhamdulillah, akaramakallahu, malam ya ɗau zafi. Masu kallon mu da sauraron mu, ina ganin anan za mu dasa aya, sai mun sake dawowa kafin malam ya ƙarasa wannan ɗaurayar da zai mana dangane da wannan muhadara da ya ɗauko mai faɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.